Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na biyu. Cikin danniyar abin da ke damunta da jarumta irin ta mata ta ce, "A'a, Rufaida, me ya kawo ki nan da dare? Me ya faru?" Ɗan shiru ta sannan ta ɗago kanta sama a shagwaɓe, kamar wacce za ta fashe da kuka ta ce, "Umma, na zo wajen ki ne." Sakin ƙofar kawai Umma ta yi, ta ba ta hanyar shiga ciki, kallo ta dinga binta da shi har sai da ta shigo. Ta ce, "Lafiya dai ko?" Ta maida mata tambayar, tamkar ba ta gane me take ciki ba. Ita ma bata amsa mata ba tukunna, waje ta samu ƙasa a wajen gefen gadonta, sannan ta zauna a takure tana mai shirin kife kanta a tsakanin cinyoyinta. Umma ce ta daɗa gyara tsayuwarta cikin kauda wani alamar da zai bayyana damuwarta, ita ma ta ce, "A'a, dakata min. Kar ma ki so mai mun shure-shure a nan, kin ga yanzu mahaifinki zai ci zai shigo yin bacci, ki faɗi abin da ya kawo ki kawai ki fice min a ɗakina." Ɗago kai saman Rufaida ta yi a yayin da hawayenta da suke cike gwarmin idonta suka zubo bisa kan kyakkyawar farar fuskarta. Sosai hawayen ke sakowa tamkar an kunna famfo, ɗaya na bin ɗaya. Umma ta ce, "Lafiya dai ko?" Tana ji Umma ta ƙara tambayar ta, amma ba ta da niyyar amsawa. Da ƙyar ta miƙe tsaye cikin tsananin rawan murya ta ce, "Umma," sai kuma ta yi shiru tana faman zare idanunta. Kanta ta daɗa sunkuyarwa ƙasa kamar mai shirin fashewa da matsanancin kuka. Cikin wahalalliyar nishi ta ce, "Dan Allah ki fahimtar da ni abin da baba yake nufi ɗazu da ya ce nan da sati 2 zan bar mai gidansa. Umma, me hakan yake nufi? Umma, kar da ya auren baba aure baba zai min. Umma, dan Allah ki faɗa min gaskiya." Wasu maƙudan hawayen ne suka sake sakowa, ta shiga ta share su da yatsun hannunta tana jan shishshika a hankali ba tare da ta iya ƙarashe sauran maganar ba, da alamar kukan ya shige ta sosai. Ɗan shiru Umma ta yi tana ba ta amsa. Bata ba ta amsa ba tukunna, sai da ta nema kanta wajen zama sannan ta sauke ajiyar zuciya irin wadda ba za ka taɓa cewa wani abu makamancin damuwa na gudana a zuciyarta ba. Ɗan kallo ta bi ta da shi a ranta ta ce, "Allah sarki Rufaida ta." Ta ce, "To akan wannan maganar za ki zo kina ɗaga min hankali? Ke wai yaushe za ki girma ne Rufaida?" Cike da magiya ta ce, "A Umma, dan Allah ki faɗa min aure ne ko?" Ganin hawayen da ke sakowa a idanunta ya sa Umma ta ce, "To ban faɗa ba uwata, daga kawai ya ce hala nan da sati 2 za ki bar gidan, shikenan sai ki ɗora ruwa ma zuciyarki?" Shi kanshi cewa ya hala, ai bai tabbatar ba. Hala kawai so yake kawai ki kula tun ba da daren daɗewa ba, yau ke ce kaɗai kika rage masa a gaban shi ya aurar da ke. Jin hakan ya sa ta ɗan jin dama-dama a ranta, amma sai dai sam hankalinta ya ƙi kwanciya. Can ta ce, "Umma, ina son na yi karatu na je har babbar makarantar gaba da sakandare. Umma, ina da burin taimaka ma al'umma a rayuwata. Inda a ce baba zai fahimce ni, da sai ya ɗaga min ƙafa a kan maganar auren nan. Ni kuwa insha Allah ba zan taɓa ba shi kunya ba. Nan gaba sai ya yi alfahari da ni." Murmushi kawai Umma ta ce, Rufaida kenan, ko ni na san da haka. Na san za ki saka mu yi alfahari da ke wata rana, amma kin san shi gugan da ya saba jan ruwa a rijiyar kwari ba zai taɓa juriya jan ruwa a rijiyar da ke sahara ba. Shi ma aure da kike ganin sa alheri ne Rufaida. Ki sa hakan a cikin ranki. Haka sannan ki roƙi Allah ya azurta ki da miji na gari, kin ji? A sanye ta ɗago ta kalli fuskar Umman don gaba ɗaya bata gane yanayin murmushin ƙarfin halin da take ganin a tattare da ita ba ta ce, "Amin Umma na, amma kina ganin baba zai taɓa bari na in cika burina na rayuwata kuwa?" Umma ta ce, Ni ma ban sani ba Rufaida.
Ni dai abu ɗaya zan gaya miki shine ki yi haƙuri akan da hukuncin da Allah zai yanke akan rayuwarki. Ki ɗauka ba yin mahaifinki ba ne, ƙaddarar ki ce kawai haka. Tabbas in kika rungume ƙaddarar ki mai kyau da mara kyau, to Allah da kansa zai ji kanki ya kuma albarkaci rayuwarki. Na Umma ta shiga yi mata nasiha sosai, ta ja hankalinta akan ta rinƙa haƙuri, kar ta na tada hankalinta akan abu ƙalilan. Sun fi mintuna 30 sannan suka yi ban kwana. Rufaida ta fice ta koma ɗakinta. Bayan kwana 2, mata ne makila babban tsakar gidan da ya sha bugun siminti, duk sun sanya ankonsu ta roba ta roba roba milik kalo da ja, dukansu ɗin iri ɗaya ne. Babba da yaro, tsofi da matan unguwa, sai hayaniya ake, ana ta cin shinkafa kamar Allah ne ya aiko su. Ga wasu can a gefe suna fasa faranti suna faman shan fate, wasu na warɓar zazzafar masa da miyar taushi wacce ta ji dage-dagen kan naman rago. Wasu na cin dafa duka da shinkafa, ga zoɓo dirin, ga kunun zaki, ga uwar gayya wato taliya jalof da kuma tuwon shinkafa. Abinci ne dai kala-kala. Daga can gefe kuma wasu tsofaffi ne a shimfiɗa kan tabarmai suna faman rera waƙoƙin zube, suna buga kirari irin na zalamammun makwaɗaitan maroƙa wanda suka yi digiri a harkar barace-barace da sauransu a gidajen biki. A lokaci guda kuma kiɗan waƙar Hausa mai ɗauke da kalaman soyayya ta mawaƙin nan Hamisu Breaker na tashi sosai, sautin kiɗan ta cike iskar wajen. Wasu mata na rawa ana shewa ana manna musu kuɗaɗe, wasu kuma banda gulma da tsugudidi ba abin da suke yi. Wani irin gudun nishaɗi ake yi daga gani ka san gidan biki ne da ya amsa sunansa gidan biki. Gidan babban gida ne mai faɗin gaske wanda sai ka wuce inda ake shagalin bikin sannan ka bi wani sashen da suke kira da sashen Yamala. Kasancewar sashen Yamalan ya fi kowane sashe girma a gidan, daga nan ma yake sauke manyan baƙin da suka zo bikin musamman domin shi. Mutane ne a ko'ina, sai dai duk da haka ko'ina a gidan fes yake, duk da dama biki ake a gidan amma ba sa barin ko da cokali a ƙasa. An share simintin ƙasa nan tas, an shimfiɗa tabarmai ko'ina sai ƙyalli yake tsabagen tsaftarsu. Ginin flat ɗaya ne a sashen Yamalan mai ɗauke da wani babban kafcecen falo da akalla zai iya ɗaukar mutane 30. Falon na ɗauke da wasu irin tsadaddun kujeru brown kala, asalin design ɗin da can mai tuntum da fulo a kai, ga su nan dai. Ga da tsakar ɗakinsa mai shegen kyau, shi ma brown kalo ce da 'yar sallayarsa a gefe. Sai waɗansu jimammun jakunan littattafai da kwalaben tawadarsa. Da ƙwaryaye da alluna da ake jerawa a jikin bangon, sak irin shigen kwalliyar da mutanen dacen suke yi a mahallinsu. Kana ganin ɗakin kaga ɗakin babban magidanci kuma malamin addini. Zaune yake a babbar kujera tsakiya tare da bakinsa 'yan birnin kudu da sassarakansu da wanda suka shigo ba da jimawa ba. Yau ya malam ya fito ras, ya sha fararen shadda inda aka yi mai ɗinkin malam malam ya yi kyau ƙwarai kamar ba shi ba. A gefensa wata tsohuwa ce wacce a shekaru akalla ba za ta wuce shekaru 68 ba. Ta ci uwar atamfar ta Super Olan da ke ta sheƙa kyalli, daman kamar an shafa man gyaɗa a jikinsa. An mata ɗinkin buba da zaninsa da ta ɗaura a kan rigar da kyama ƙyam take don ita tsufar. Tsufar bai lalata mata jikinta ba sosai. Motsatsen ƙafarta daga baki ɗayan shi ya sha jan lalle, ta yi irin lallen nan da aka fi sani da dungulmin tsohuwa. Fara ce sal tsohuwar, gashin kanta da na girarta duk sun yi furfura sabida tsabar tsufa, sai goshinta da kan hancinta da ke tafi da uban zufa. Kuma duk da tsufan nata, siffarta bai hana nuna kamanninta da magidancin da ke zaune kusa da ita ba. Hakan ya ƙara bayyana cewa mahaifiyarsu ce. A cikin muryarta na tsofaffi mai tafe da ɗan masifa ta kira sunansa a hankali, "Bukar, Bukar, wai sau nawa na kira ka ne?" Shiru idan bai sanya amsa ta a gaban bakinsa.
Ya sauke kai ya mai da hankalinsa kanta don bai so ta bashi kunya a gabansu, duk da dama jin kunya ba wata aba ce da ta dame shi. Murya kasa kasa ta ce, "Kaga dai sau uku na kira ka ko? To wallahi na gaji da zaman nan, ko dai ka tsawatar da ‘yarka ta dawo ko na tattara nawa nawa na bar gidanka na koma can cikin garin gidan ɗan uwanka Zaidu. Ai dama sai da ya ce in huta ƙafafuna na yi fafur na ƙiban nashi. Yo mai zan gani a nan? Abin da aka saba dai shi aka yi, ni kuma an ajiye ni kamar bazawarar gawa." Tsaki ta ja ta ce, "Aikin banza aikin wofi kawai. Ni ka gaya min abin da za ka faɗa min kawai, kama gabana." Ɗan rankofowa ya yi, baƙar fuskar nan tasa sai bala'in turmi. Tana bala'in turmushi, yana kallon ta sanin cewa yadda take masifan ne kawai yasa zai sassauto da muryarsa ƙasa ya kula ta. Dan ya tsana a rinka aibata shi ko a kira sunan ƙaninsa Zaidu a cikin lamarinsa, ya ce, "Ki haƙuri. Hajiya mama, ya haƙuri." Bata kula shi ba can ta yaface haƙwararta da ɗan tsinke ƙasar wuyarta ta ce, "Ba wani zancen na ya haƙuri." Ta watsa mai harara a tsakar ido tana nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Yau kuma wani iskancin Rufaida ta samu, ko kuma ko kuka ɗaure mata gindi?" Bai ce komai ba, ta kuma jan tsaki. Yau ba haka ba aljanu ne mutanen da take jin tsoron su? Ko kuwa ni ɗin ce mayya da take guda ta haka? Ai ca na yau duk 'yan uwa ne da abokan arziki suka cika gidan nan. Yau ake bikin yayarta Suhan. Amma wai a ce tun safe ba ga yarinyar nan ba, ta saci hanya ta saɓe ta fice? Yau ka ji min yar banzar yarinya mara kan gado. Ni dai ba a wajena ta ɗebo wannan yawan banzan ba, sai dai a wajenka ko a wajen uwarta Hadiza. Tana gama sumbatin ta ja ta yi shiru saboda rashin amsa. Mitar da ya malam ɗin ya yi, sallamar da aka yi ne daga bakin ƙofa ya daɗa jan hankalinsu. Wata kyakkyawar mace ce mai ɗan jiki da doguwar ta saka madaidaicin atamfa, an mata ɗinkin riga da zani, doguwar riga filan. Ta shigo ɗakin fuskar ta ba yabo ba fallasa, ta ƙaraso ciki ta gaida tsohuwar aladabci, ta ce, "Sannu da hutawa Hajiya mama." Kallo ta kare mata tsaf, sannan ta harare ta ba tare da ta amsa ba. Hakan ya sa matar sunkuyar da kai ta dubiya malam da ke kallonta ta ce, "Gani mai gida, na ji ka aiko a kira ni." Cikin fushi yana girgiza kafa ya ce, "Shin wai na Rufaida ta je ne?" Shiru ta ɗanyi tana kallon shi kafin ta sauke ajiyar zuciya a hankali mai cike da damuwa ta ce, "Malam, ni ma ban san inda take ba." "Ƙarya take yi, na rantse maka Bukar, kun ma isa, wallahi ba ku isa ba, wallahi ka ji ni da kyau, na rantse maka na sake rantsewa, in ba ku nemo min jika ta Rufaida ba, yau sai na tsine muku. Albarka da ke kanku, kai da matarka, kafin in tafiya ta gidan Zaidu, wallahi inda kwanciya hankali yake can sai na kwashe muku ita." Ta ƙarashe maganar tana uban huci kamar da gaske. Kallonta kawai ya malam ya cike da takaicinta, dan ya gama fahimtar me yasa take son ta da rikici. Da alama so kawai take yi bakinsa su san me ake ciki na cewa Rufaida ba ta son auren, ko da ma za su ci sun fasa. Sosai ya gano salon mahaifiyar, sannan kuma ya san babu yadda za a yi ta juya ma Rufaida baya. Da ɗaura fuskar sa ya ce, "Haba mama, to ki bari sai magana, ki bari ne magana mana kawai, ai ba sai Rufaidar ta zo ba, ba ma dama ba ma akan batun aurenta ba ne." Za ta buɗe baki ya sauri ya miƙe tsaye ce, "Na ce ki yi haƙuri, babu kuma inda za ki je sai an gama maganar. Ki yi haƙuri, waɗannan bakin domin mu suka zo, Rufaida dama kawai ake jira, don kar ku ce na zalunce ta, shi yasa ake jiranta." Kwafa ta ta wani rawar da idanunta tana bin sa da kallon mamakin furta mata hakan da ya dan an karkaɗa kafafunta ta ce, "To shi kenan, ba a ga Rufaida ba. Ba a ga Rufaida ba, sai ka yi maganar ka ai, dama haka ka saba yi." Kasa cewa komai saboda ya fi son sai ‘yar shi tana cikin su sannan ya bayaninsa a tsanaki. Domin ya jaddada ƙudurinsa a zuciyar duk wanda yake shakka yiwuwar lamarin auren Rufaida a cikin gidan.
Lura da hakan ya sa tsohuwar ta miƙe ta yi waje ta bar su, don sosai take jin zafin abin da ɗanta yake yi ma 'ya'yansa. Na yi masa aure ba tare da son ransa ba. Kallon matarsa ya yi da ta yi shiru tana jin sa jikinta a matuƙar sanyayi. A da ke juyo kanta yake, "Ki Hadiza, wai na Rufaida ta ji ne, ki faɗi tsakaninki da Allah." A sanyaye ta ɗago ta ce, "Wallahi mai gida ni ma ban sani ba, ban san inda ta yi ba. Ina fama da jama'a a biki, ban ma san ba ta gidan ba, sai da su Jaduwa suka zo ta faɗa min, wai yau kwata-kwata ma bata gansu ba. Bata ganta ba." Cikin fushi da tsananin takaicinsu ita da ‘yarta ta ya ce, "To ki je koma ina ne ki nemo ta, kin dai san sabida ita na ajiye manyan mutanen da ke nan ko? Yau ne ranar da za su ganta, kuma yau nake so na jaddada maganata a ranar da ranar aurenta a gaban kowa ya ji. In har Rufaida guduwa ta yi don ta tozarta ni a duniya da lahira, ba zan yafe miki ba Hadiza." Umma ta ce, "A'a, dama fa ta ce da ita za a kai yayarta can unguwar gidan mijinta, ina ga Rufaida ba guduwa ta yi ba." A take ya tsare ta da cewa, "Oho miki, ni dai na faɗa miki, ki nemo ta ta dawo gidan nan yanzun nan." Ɗan ajiyar zuciya ta sauke tana kallon shi kafin ta miƙe tsaye tana girgiza kai cike da takaicinsa ta juya za ta fice ta bar ɗakin. Can sai kuma ta juyo ta kalle shi da idanuwanta da suka canja kala ta ce, "Amma malam, ka san matsalar yarinyar nan Rufaida ko? Ba tun yau muka san ba ta son auren nan ba, tana da muguwar tsoro. Tana da mugun tsoron aure, ita fa karatu take sanyi." Cikin wata muguwar harara ya katse ta da sauri ta hanyar cewa, "Karatun ya ci ubansa. Karatun ya ci ubansa na ce miki. Yanzu Rufaida yarinya ce da zaki ce min tana tsoron aure? Ke me amfanin ki a matsayin ki na mahaifiyarta? Miji gashi nan ni na samar mata, kuma wallahi shi za ta aura." Ya ƙarashe maganar yana nuni da ɗaya daga cikin dattijan mazan da ke zaune a falon, wanda da alama hirarsu suke yi ba ma jinsu suke ba. Da sauri Umma Hadiza ta yi saurin ɗauke idanunta a kansu, musamman a kan shi wanda aka ce za a ba wa Rufaida. Gashi nan dai wani tsoho-tsoho, don ko a shekaru ta san ya haifi Rufaida. Ta rintsa idanunta ta yi jin wani kullulin baƙin ciki da ya tokare ta a ƙirji, ganin ko a fuska bai ma dace da ‘yarta ba. "Kin ga, ki san yadda za ki yi ki nemo ta, ki daina ɓata min raina. Raina a ɓace yake yanzu kina ƙara ɓata min. Lokacin ƙarfe 5 za a zo ɗaukan Swan, kuma tare za su tafi, yanzu ƙarfe 4 ne. Har da kwata ma ki duba agogo ki gani." Juyawa ta hankali ta fita daga ɗakin ba tare da ta ce mashi uffam ba. Da ƙyar ma ta iya saita fuskarta, ta amsa gaisuwar mutanen da ke tsakar gidan da ke mata a matsayin na uwar gida kuma uwar amarya. Nan ta wuce ta shiga ɓangaren su inda falonta ne cike da jama'a da 'yan unguwa duk ana zaune an yi maƙil. Gefe ta yi ta buɗe wani ɗan ɗaki ta shiga cikin wata ciki. Wata babbar mace ce a zaune a ɗakin tana haɗa kayan akwatin amarya da za a tafi da su. Kana ganin matar kaga kamannin manyan hajiyoyi. Mai da ƙofar Umma Hadiza ta rufe, ta shigo ta zauna kan gadon. Da bas ta zauna jikinta san babu ƙwari. Da sauri ta sa hannu tana goge ƙwallon da yake shirin zubo mata. Cikin sauri matar da ke haɗa kaya a akwatin ta saki kayan hannunta ta zagayo ta zo ta gabanta ta ce, "Me haka kuma? Hadiza, me kike yi, me yake wa kuka haka? Haba maman Rufaida." Duk da ma hawayen sun ki daina zubowa, share idanunta tai tana ɗan nishi da alamun kuka ne ke cinta sosai a ranta. Ta ce, "Hajiya Jasmine, wallahi na rasa yadda zan yi da ya malam. Kullum kullum da kika sani sai ya ja min rashin mutunci daga wajen mutane. Yaya zan ji da baƙin cikin ya aurar da Swan ga wanda ba zaɓinta ba ne, ko waɗannan mugayen mutanen da ya raruko wai zai nuna musu Rufaida. Yanzu laifina ne don Rufaida ta ce ba ta son auren wuri, makaranta za ta yi. Duka duka fa Rufaida nawa take, ita fa ko secondary school ba ta kammala ba. Yau ko ni na halicce ta ai ba zan tursasa ta ta auri namijin da ba ma ta san da shi ba. Ni kawai na san Rufaida da gangan ta gudu ta bar gidan nan tun safe, in ba haka ba Muna nan da ke. Ina ta gwada lambar wayarta baya shiga. Na tura 'yan uwanta duk sun je makota da gidan ƙawayenta. Kimanin a kira min ita wai ba a ganta ba. Kuma ya malam yaƙi ya bar maganar. Don Allah ya zan yi, na rasa yadda zan yi. Canza ra'ayin ma ya malam ko ita kanta Rufaidar ba ƙaramar magana ba ce. Na rasa wace irin yarinya ce ita da ba ta da haƙurin yin biyayya ma iyayenta kamar sauran 'yan uwanta. Amma har a ce yau bikin 'yar uwarta ta jini sabida fitina wai ta gudu ta bar gidan. Ni yanzu a ina zan je in ganta? Don Allah ya zan yi da raina. Ta ƙarashe maganar cikin ɗaga murya sosai, hawaye na gangarowa daga cikin idanunta gwanin ban tausayi. Da sauri matar ta rungume ta, ta daura kanta a jikinta tana shafa bayanta, sigar lallashi ta ce, "Haba Umma Hadiza, ya isa. Ya isa haka, ki daina kukan nan don Allah, ki bari na gwada kiranta ko zai shiga, shikenan." Ta faɗa hakan tana gagumar wayarta ƙirar iPhone X new version ta kai kunnenta bayan ta yi dialing ɗin lambar Rufaida. Ringing yake ta yi har sai da ya kusa yankewa sannan aka ɗaga. Bata ma jira jin sautin muryarta ba, cikin sigar faɗa ta ce, "Ke Rufaida, koma daga ina kike, ki zo yanzu nan ki taho gida." Ko gama sauke wayar a kunnenta ba ta yi ba, suka ji motsin mutum ta bayansu. A take dukkaninsu suka juyo suna kallonta, inda ta fito da matuƙar mamaki a fuskokinsu. Bayan ta jiro a ciki, a hankali ta juya cikin sanyin jiki ta ƙara shi rufe windo ɗin ɗakin, sannan ta juyo tana kallon su, ganin yadda suka ta taso tsaye suna kallon ta. Ƙarasawa gefen gadon ta jiki babu ƙwari ta zauna a ƙasa, da murya can ta ce, "Ina yini, Ammi Jasmine?" Ɗagowa Hajiya Jasmine ta tun kamata amsa, Umma Hadiza ta katse ta a tsawace cikin ɓacin rai ta ce, "Ke Rufaida, ashe baki da hankali? Daga ina kike haka? Ni dai tun da safe ina kike?" Saura kiris da kwaɗa mata mari, Hajiya Jasmine ta janye ta baya tana wuce. A hankali jikin Rufaida ya shiga rawa, tuni ko inanta ya ɗauki ma tsabar takaicin da ke cinta. Har cikin ranta wasu hawaye ne suka shiga gangaro mata akan fuskarta, wanda daga ganin su ka san bata shirya musu ba. Yanayinta mai cike da jin haushi da kuma tsananin so da tausayin mahaifiyarta. Ita ma umman ji take ina ma tana da ikon cika mai Rufaida burinta kamar yadda kowace uwa take muradin cika wa ‘yarta nata burin. Sai dai kash, ko da shike ba yau aka saba ba. Yayyinta huɗu an aurar da su a haka, da wuya ne in ita ta kubce ma wannan mummunar aƙidar ta mahaifinsu. Tabbas ita kanta da za ta so ta baiwa ‘yarta Rufaida damar yin rayuwarta mai cike da haske da buri, amma ta san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Har abada auren nan dai shi ne ƙaddararsu. Nan ta fusato cikin sake maimaita mata tambayar, "Na ce daga ina kike? Ba da ki nake ba Rufaida? Ko ba za ki buɗe bakin ki amsa mun ba ne? Mahaifinki ya ce cewa yake har abada ba zai yafe mun ba, sabida ni ce nake koya miki waɗannan ɗabi'un. Rufaida." Cikin sauri Rufaida ta ɗago kanta ta kalli mahaifiyar tata, jin alamar baƙin ciki da kukan da ke tafa a muryarta. A take ita ma nata idanun suka kwaranyo da zafafan hawaye masu matuƙar karya gaɓoɓin jiki. Rawa sosai jikinta ya shiga yi, muryarta a disashe. Kallo ɗaya zaka mata, ka san tana cikin damuwa da tashin hankali. Cikin wata tokararriyar muryar da ta kasa fita, ta furta sunan mahaifiyarta ta ce, "Umma, dan Allah. Dan Allah Umma, ki haƙuri ki yafe mu. Ba dan na kuntata miki na fita daga gidan nan ba." Kuka ne ya sabuce mata mai tsuma zuciya. "Umma, kin san bana son ɓacin ranki. Ki yi min afuwa da na kasa danne zuciyata. Umma, dan Allah ki fahimce ni. Umma, dan Allah kar ki ce na saba miki, saboda ke kawai na dawo gidan nan. Amma wallahi bana son auren nan. Umma, ni kan mutuwa zan yi." Ta ƙara shi cikin sautin kuka mai ƙarfi da tsuma zuciya. Duka jikinta sai rawa yake yi a durƙushe a gabansu. Wani irin kuka ne na fitar rai take yi, idanunta gaba ɗaya a rufe kyau, ba ta ma iya buɗe su. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Inuwar Rufaida.
Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.